Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwar. Cikin wannan sako za ku ji Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano, ya yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso martani kan sukar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisa daga jihar Kano, ya yi zafafan martani wa jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kan sukar salon mulkin Bola Ahmed Tinubu. Alhassan Doguwa ya yi sukar ne a wani taron jam'iyyar APC da aka gudanar, inda ya zargi jagoran jam'iyyar NNPP da cewa idonsa ba su gani. Har ma ya bayyana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ƙasar Egypt domin a duba lafiyar idonsa, inda ya buƙaci jagoran ya sake koma ƙasar domin a sake duba idonsa, kamar yadda za ku ji bayaninsa.
Gidajen rediyo da jaridu suke bayani akan matsayin Arewa akan bigiran da ba na gaskiya. Akwai wani mutum kwana-kwanan nan na ji shi ya tara mutane makafi wanda ba su san me yake faruwa a siyasar Najeriya ba, su san wacce hidima gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu take wa 'ya'yan jihar Kano da jihar Kano ba da kuma arewacin Najeriya. Yana gaya musu cewa ba a aikin komai a arewacin Najeriya. To wataƙila ya faɗa haka ne domin muna da labarin yau watanni 2 zuwa 3 da suka wuce ya je Masar an yi masa aikin ido, yana da cataract, yana da yana. Saboda haka idan kuka ga na zo taro na cire bakin gilashi na, na cire na ne domin ku sani nawa gilashin ba irin na nuna mai kafaɗa ba ne. Ni ido na tar na ganin kowane shege. Saboda haka a gaya wa baba mai ciwon ido, a gaya wa baba da aka cire masa yana a Cairo yau wata 2, ya koma Cairo a sake cire masa yana a ɗaya hannu domin ya dawo Najeriya ya buɗe idonsa biyu tangaran, musamman Najeriya ta Arewa, ya ga ayyuka na alkhairi ɗai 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 daki daki da mai girma Bola Ahmed Tinubu yake yi wa 'yan arewacin Najeriya. Na farko dai maganar tsaro, duk wanda zai yi shaida ta Allah da Annabi ya san halin da arewacin Najeriya take ciki a baya. Yanzu Allah ya kawo mana gudunmuwa a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu, an samu sauƙin rashin tsaro, an daina sace-sacen iyayenmu da 'ya'yanmu da ma'aikatanmu a wuraren aiki da waɗanda suke ayyukan gona. Maganar tare hanya, izinin layi kowa zai yarda cewa an samu sauƙi. Wannan duka gudunmuwar mai girma Bola Ahmed Tinubu ce.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.